Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Musulmai na Trump ne, musulmai na Trump ne.
And they liked me, and I liked them. And let me just tell you.
Musulmai suna so na, ni ma ina son su. Suna son zaman lafiya, ba sa son faɗa, ba su da hannu a ayyukan ta'addanci da duk abubuwan da suke faruwa.
Shi yasa wallahi ni na koyi darasi, ni na koyi darasi a wurin musulmin Amerika. Muna tinƙaho mun fi su musulunci, amma sun koya mana darasi. Tsari, amma mu tun da tahiya ake ba kan gado, kawai da ka ake yi, ba tsari ake bi ba, babu wata takarda rubuce, babu wani tsari, babu wani abin da muka yi, kawai mun zuba masa ƙuri'a ne a banza, ya faɗi a garinsa, ya ci a garinmu. Taron tsintsiya ba shara. Ya faɗi a garinsu, ya ci a garinmu. Aiki kuma a garinsu, yunwa a garinmu. Eh, filin jirgin ƙasa a garinsu, talauci garinmu. To kaji manya-manyan project yankinsu, duk wanda ya zo ya ce maka wannan mutum a sake zaɓarsa ya ci gaba da mulki, ka ce na yadda zan zaɓe shi, amma ina so ka rantse da Allah, don Allah kake yi ba don aljihunka ba. Ya rantse da Allah.
Bayan ga 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu muna tafa da al'amari mai girma, shine awo tsakanin musulman Amurka da na Najeriya game da zaɓen shugaba na gari. A bisa doron maganar da Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna yayi, yana mai kalubalantar wasu daga cikin malaman addini a Najeriya waɗanda malam yake ganin wato suna neman su tallata Bola Ahmed Tinubu, yana mai kalubalantar su da su rantse da Allah. Duk wani malami bai ɗauke kowa ba, duk malaman Najeriya gaba ɗaya, wani malami da ya ɗauko gabaran zai tallata Bola Ahmed Tinubu, ya rantse da Allah zai tallata shi ne saboda Allah. Ba na saboda nagartar Bola Ahmed Tinubu da wata hidima da yawa addini wannan malamin zai tallata shi. Idan ba haka ba ne, kaga kenan akasin haka ne, wato dan kuɗi da aka bashi ko dan wata kujerar hajji da za a bashi zai tallata wannan malami. Sama da mutum miliyan 2 'yan Najeriya za su iya faɗawa, zai tallata wannan ɗan siyasa. Sama da mutum miliyan 2 'yan Najeriya za su faɗa cikin matsalar yunwa, matsalar tsaro, duk cikin matsalolin da Bola Ahmed Tinubu ya gaje magance su za su ci gaba da wakana, sai dai su ta karuwa, hauhawar kayayyakin masarufi, tsadar rayuwa, duka wanda muna kan matakin da yunwa take kashe mutane, tsaro yake ƙara taɓarɓarewa. Wannan malami ya yarda ya tallata wannan gwamnati ta zo ta ɗora a inda ta tsaya bayan shekaru 4 da za ta yi mana abubuwa su ƙara taɓarɓarewa. Wanda ya haka ba shakka ya cika wanda bai damu da al'ummarsa ba, bai damu da yankinsa ba. Malam ya tsokaci game da zaɓen wato ƙasar Amurka, yadda ya jinjina wa musulmai na ƙasar Amurka, musamman musulman jihar Michigan waɗanda suka taka rawar gani wajen zaɓar Donald Trump, inda malam ya tsokaci game da yadda musulman Amurka ɗin suka haɗe kai kwansu da kwarkwatarsu suka kaɗa Trump ainihin wato ƙuri'a. Ba shakka wannan magana ce mai matuƙar muhimmanci. Gabanin mu saka muku jawabin Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, bari mu tsokaci game da wasu kalmomi da Trump ya jefa gabanin ai zaɓe da kwanaki 4, da gabanin ai zaɓe na ƙasar Amurka da kwana 1, da kuma bayan an yi zaɓe, na nuna tasirin musulmai a ƙasar Amurka da yadda zaɓen su ƙuri'ar su take da muhimmanci, take da alfanu. Tun da kan ziyarar da Trump ɗin ya kai akan wani wato waje na shaƙatawa da suna Halal, gurin shakata ne na Halal a Dearborn, a wajen Trump ya jefa kalmomi masu tsada da sauran bayanai waɗanda ya kama da kawai a shafinsa na Twitter da sauransu game da tasirin musulmai, cewa yana son musulmai, musulmai suna son shi, tare da nuna dalilin da ya sa musulmai suka yi shi shine don a kawo zaman lafiya. Yana mai cewa ainihin gwamnatin Biden ba ta san abin da take ba, don haka ba su yadda sun zaɓi Kamala Harris ba, domin idan Kamala Harris ta ci, da ita da kwamitin zartawa ko a majalisar zartarwa ta gwamnatin su za su ƙara jefa Gabas ta Tsakiya a cikin yaƙi, su magayyato yaƙin duniya na uku. Su kuma babu yaƙi. Yana mai kafa hujja da gwamnatinsa shekara 4 da ta gabata ba a yi yaƙe-yaƙe ba, tare da nuna zai ba Amurka tsaro, zai samar da sojoji ƙarfafa, amma ba wani amfani ma za a yi da su ba, kawai sojoji ne horarru na jiran ko ta kwana, amma ai a lokacin da ya gwamnati ma shekara 4 ba su yi wani yaƙi ba, da sauran maganganu waɗanda Trump ya yi waɗanda za su ƙarfafa abin da Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya faɗa. Duk da yake shi malam ya fi ba da mahanga ne ga wato janibin su musulman Amurka waɗanda Duk abin da za a ba su, za su yadda su siyar da jina na 'yan uwansu na Gaza ba saboda abin da za a ba su. Dan me wani musulmi a Najeriya, musamman wanda ya raba addinin musulunci, zai iya yarda ya siyar da farin cikin al'ummarsa, ya siyar da yunwar wato ƙoshin al'ummarsa, wala Allah ma zaman lafiyarsu da tsaronsu, saboda dan wani abu da za a bashi? Domin duk gwamnatin da ta kasa magance matsalar tsaro, ta gajiya wajen magance matsalar tattalin arziki ta dalilin ta yunwa ke karuwa, daga ranar da ka karɓo gabarin tallata wannan gwamnati, an san dalilin da yasa kake yi, kuma ƙarshen al'amari na dama ce da kuka mai yawa. Ka fifita abin da zaka samu akan maslahar al'ummarka saboda mutum miliyan 200. Bari mu saurari waɗannan maganganu na Trump, daga baya sai mu biyo baya da jawaban Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna hafizahullah. Zababben shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya kai wata ziyara ta musamman a wato gurin shakata da ake kira da suna Halal da ke Dearborn. Hakan ya biyo bayan taron gangami na musamman wanda al'ummar musulman Michigan suka yi. Taron da a cikinsa suka bayyana ƙudurinsu shine suna neman wato Trump ya yi masa alkawari zai kawo ƙarshen yaƙe-yaƙe wanda ake a gabas ta tsakiya da sauran sassa na ƙasashen musulmai, wanda ya haɗa da wala Allah yaƙin Rasha da Ukraine, domin cewa suka yaƙe-yaƙe. Sai dai abin da suka fi mai da hankali a kai shine kawo ƙarshen yaƙin gabas ta tsakiya. Bayan wannan gangami ne Trump ya kai wannan ziyara ta musamman a Halal, inda ya gana da al'ummar musulmai ya kuma jaddada musu alkawari. Trump ya ce musulmai da ainihin larabawan Michigan za su kaɗa mana ƙuri'a, suna son a kawo ƙarshen yaƙe-yaƙe da a kawo zaman lafiya a gabas ta tsakiya. Kuma ma dai Donald Trump ya wallafa a shafinsa na Twitter cewa muna gina babbar tafiyar haɗin gwiwa mafi girma wacce aka taɓa yi a tarihin Amurka, wacce ta haɗa da Larabawa da musulmai masu jefa ƙuri'u a Michigan waɗanda ke son zaman lafiya. Trump ya yi waɗannan kalamai ne a ranar Juma'a, ana saura kwana 4 zaɓe a ranar Talata. Ana saura kwana 4 a yi zaɓe ya yi waɗannan kalaman. Kamar yadda kuma ma dai Trump ɗin ya wallafa a shafinsa na X wato Twitter cewa muna gina babbar tafiyar haɗin gwiwa mafi girma wacce aka taɓa yi a tarihin siyasar ƙasar Amurka, wacce ta haɗa da Larabawa da Musulmai masu jefa ƙuri'u a Michigan waɗanda ke son zaman lafiya. Mr. Trump ya yi waɗannan kalamai ne a ranar Juma'a, ana saura kwana 4 a aiwatar da zaɓen ƙasar Amurka wanda aka gabatar a ranar Talata. Kuma ma dai Trump ɗin ya wallafa a shafinsa na X wato Twitter inda yake cewa muna gina babbar tafiyar haɗin gwiwa mafi girma wacce aka taɓa yi a tarihin siyasar ƙasar Amurka, wacce ta haɗa da Larabawa da Musulmai masu jefa ƙuri'u a Michigan waɗanda ke son zaman lafiya. Sun san cewa Kamala Harris da majalisar su ta zartarwa za su mamaye gabas ta tsakiya, za su kashe miliyoyin musulmai, za su kawo yaƙin duniya na uku. Ku zaɓi Trump ku kawo zaman lafiya. Haka ya wallafa a shafinsa na Twitter ana saura kwana ɗaya zaɓe, mana ana gobe za a fara kaɗa ƙuri'a, kamar da jawaban farko waɗanda muka gabatar muku ya yi su ne ana sauran kwana 4 zaɓe. Waɗannan kalaman ya rufe su da ku zaɓi Trump ku kawo zaman lafiya, wanda hakan hannunka mai sanda da yake yi wata ishara ce yake yi wa ainihin al'ummar musulmai, musamman larabawan gabas ta tsakiya da sauran musulman ƙasar Amurka da ma waɗanda ba su ba, cewa in ya ci zaɓe zai kawo ƙarshen yaƙin gabas ta tsakiya da sauran yaƙe-yaƙe da ake fama da su a duniya wanda Biden ya jefa duniya a ciki a cikin gwamnatinsa a cikin shekaru 4 da ya yi yana mulki. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, idan abin da Trump yake faɗi ya kasance duka wannan yana baku hasken cewa yana ɗaya daga cikin kuskuren da al'umma za su tafka, barin wata gwamnati wacce ta jefa ƙasa a cikin matsala, matsalar tsaro da sauransu, ta zarce. Zarcewa tana kawo fitintunu da yawa. Amurka sun ƙi yadda Biden ya zarce. Sun yi duk yadda suka yi suka canza gwamnati, saboda a cikin canza gwamnati akwai alkhairai masu yawan gaske. Na ɗaya, sabuwar gwamnati in ta zo za ta zo da nata tsare-tsaren da suka ci karo da waɗancan. Na biyu, sabuwar gwamnati za ta yi ƙoƙari ta yi abin da zai kishinci na wa'ancan don ta nuna cewa sun gajiya, domin yadda take sabuwa ta ɗauke hankalin al'umma ta yadda za ta ci gaba da mulki ta jima tana yi. To amma tsohuwar gwamnati wacce ta mulki wanda bai wa talaka daɗi ba, idan suka sake dafkara mata suka zaɓo wannan gwamnati, hakan na nufin ba su san ciwon kansu ba. Kai tun 'yan Najeriya waɗanda suka shekaru 8 a mulkin Buhari ba su ji daɗi ba. Yanzu ga mulkin Bola Ahmed Tinubu shekaru 4, idan 2027 ta zo suka ƙara dafkarawa, sun cika a kwatanta su da kajin gidan gona ko a kwatanta su da wato tumaki masu raunin ƙwaƙwalwa. Wannan ba cin mutunci ba ne, wannan shine waƙi'in sakamakon duk mutumin da bai san ciwon kansa ba, kuma ita ce sifar da ta dace da duk wanda ya watsi da mutuncinsa da kimarsa da addininsa da al'ummarsa da yankinsa saboda wani abin duniya da za a bashi. Kai can kama ko me za a baka, kai kanka za ka shiga cikin jerin waɗanda za su sha wahala, domin zai ƙare ne wajen siyan man fetur da sauran buƙatun ka na yau da kullum. Babu inda wannan abin zai je, za ka dawo kana kuka irin kukan da wanda aka ba taliya ƙwaya ɗaya tal yake yi bayan ya zaɓi wata gwamnati. Bayan waɗannan kalamai na Trump waɗanda aka nakalto a rubuce, Bari mu tafi kan wasu bayanai na bidiyo waɗanda aka ji daga lafazin Trump yayin da yake gabatar da jawabai, waɗanda sun haɗa da jawabai yayin yaƙin neman zaɓe da wasu jawabai bayan ya ci zaɓe na godiya ga al'ummar musulmai, wanda ya jaddada cewa su suka kawo gwamnatin sa saboda sun kaɗa masa ƙuri'a mai girma. Ba shakka ƙuri'ar musulmi tana da tsada, tana da tasiri a duniya saboda yawan population na al'ummar musulmai.
They've never seen anything like it in all of American history. They've never seen any young and old, men and women, rural and urban.
Yake cewa ba a taɓa ganin abu irin wannan ba a duk faɗin tarihin Amurka.
And we had them all helping us tonight when they came in.
Yara da manya, maza da mata, na birni da na ƙauye, gabaki ɗayansu namu ne, sun taimaka mana, sun fito daga dukkan yankuna da ƙungiyoyi na 'yan Afirka mazauna ƙasar Amurka, da Sifanawa mazauna ƙasar Amurka, da 'yan Asiya mazauna ƙasar Amurka, Larabawa mazauna Amurka, da kuma musulmai na ƙasar Amurka, gabaki ɗayansu namu ne.
I was looking at it. I was watching it. They had some great analysis of the people that voted for us. Nobody's ever seen anything like that. They came from
Abin ya yi kyau sosai da sosai. Muna son samar da tsaro akan iyaka, muna son tsaro da zaman lafiya, muna son ingantaccen ilimi, muna son ƙarfafan sojoji, amma kuma abin da ya fi kyau shine ba za mu yi amfani da su ba. Kun san cewa shekaru 4 muka yi babu yaƙi. In ka ɗauke galaba da muka yi akan ISIS, mun yi galaba akan 'yan ta'addar ISIS a rekod ɗinmu na tarihi. A gwamnatinmu ba mu yi yaƙe-yaƙe ba, amma shi Biden ya ce zai fara yaƙi. Don haka ni zan dakatar da yaƙi. Wannan ma babban nasara ce ga dimokuraɗiyya da kuma 'yanci. Za mu yi aiki tare da juna domin buɗe ɗaukaka ga ƙasar Amurka don cimma makoma mai ban mamaki ga mutanenmu.
the most wonderful thing is happening. We're winning overwhelming support from the Muslim
Yake cewa mafi girman abin mamakin da ya faru shine mun ci zaɓe ne da mamakon goyon bayan da muka samu daga musulmai da Larabawa masu kaɗa ƙuri'u da ke nan birnin Michigan.
voters right here in Michigan.
Za ku iya yarda?
We've gotten to know and really understand Muslims for Trump. How about that? Muslims for Trump.
Yake cewa dole ne mu sani kuma mu fahimta musulmai na Trump ne, musulmai na Trump ne.
And
Akwai babbar ƙungiya a Michigan, ƙungiya ce mai kyau, ƙungiya ce mai kyau. Kun san me suke so? Zaman lafiya suke so, kuma tabbas sun samu. Ba sa son kasancewa a cikin yaƙe-yaƙe, haziƙai ne sosai. Kun san yaƙi abu ne da yake farawa daga ƙarami, yake ci gaba, yake ci gaba, yake girma, yana girma, yana girma. Yanzu mun samu ƙuri'unsu sama da na baya. Shin za ku gaskata? Saboda sun ce mutanen nan 'yan Democrat wawaye ne, ba su san abin da suke ba. Don haka musulmai suna so na, ni ma ina son su. Suna son zaman lafiya, ba sa son faɗa, ba su da hannu a ayyukan ta'addanci da duk abubuwan da suke faruwa. Mutanen kirki ne, wannan daraja ce a gare su. Duk da yake da yawa ban san su ba, amma kuma musulmai na Trump ne.
this was a really great, thank you very much.
Na gode sosai.
Thank you.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, ku duba yadda haɗin kan musulmai ya amfani. Ku duba yadda wayewar musulmai da watsi da abin da yake gidadanci ne da son zuciya ya yi tasiri wajen Amurka, wato shugaban ƙasar Amurka yake kamba masu, yake yaban su. Shin waɗanda suka haɗa ƙuri'an nan musulmai ne kaɗai? Idan ka ɗauke Kiristoci, an ji su suka fi yawa a ƙasar Amurka. Shin babu wasu addinan? Ba mu ji ma ya ambaci hatta Yahudawa na ainihin wato cikin Amurka ya yaba musu kamar da ya ba musulmai ba. Banda sauran addinai kala-kala mabambanta da ke cikin ƙasar. Duk da yake za a iya alaƙanta haka na kasancewar musulmai su suka fi yawa a duniya bayan Kiristoci. To amma kuma a Amurka ɗin fa muna maganar tsagwaron cikin Amurka ne yayin gabatar da zaɓen ƙasar Amurka. Da haka ba komai ba da wannan nasara ba sai haɗin kan musulmai da kuma tasirin musulmai a duniya. Inda musulmai sun san ciwon kansu, da za su haɗa kansu, to da wani bai lakuce musu hanci ba, domin wannan lissafin ya nuna cewa gaba ɗaya duniyar ma ba za ta tafi sai da al'ummar musulmai. Duk abin da ana wa al'ummar musulmai a Gabas ta Tsakiya, duk abin da ana wa ƙasashen mu na Afirka, da babu mu, to da duk waɗannan manyan ƙasashen babu su. Da mu suke rayuwa, kusan ma suna rayuwa ne akan kafaɗunmu. Inda a ce musulmai za su goce musu, su rasa kowace irin mashiga da kowace irin dama, to da ba su zama wani abu a duniya ba. Dukkan wata hada-hada ta kasuwanci ba su isa su yi ba sai da ƙasashen musulunci. To wannan fa idan ya faru a cikin gida ƙasar Amurka kenan, a zaɓen ƙasar Amurka musulunci ya taka wannan rawar ganin, wanda ko Biden a wancan lokacin tasirin musulmai sun haɗa kai sun yi shi, suna da zai musu wani abin alheri, zai wato ƙi tsangwamar baƙi kamar da ya musu alkawari, kamar wato zai ƙyale 'yancin addini, baƙi sun yi shi, musulmai sun yi shi, da wasu abubuwa ne wadara da yi. To wannan karan da suka cewa fa ba haka ba ne, sai suka da wanda a baya yayi sun gani. Don haka musulmai suna da tasiri a ko'ina a duniya idan suka haɗa kai, amma idan ba su haɗa kai ba sai abin da gani. To amma fa duka wannan haɗin kai da muke ambata ba zai yiwu ba sai musulmai sun cire kwaɗayi, sai sun irin na musulman Amurka. Mu ma a nan gida Najeriya sai an cire kwaɗayi, malamanmu da gama garinmu, 'yan siyasa mu da akasin haka, da dukkan 'yan gwagwarmaya, kowa ya cire kwaɗayi. Kada a turo maka kuɗi ka sayar da al'ummarka. Duk abin da za ka yi, ka yi domin al'ummarka wacce matanka da 'ya'yanka suke ciki, ka yi domin gobensu Ta yi kyau, ba wai dan abin da zaka samu a yanzu ba. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu gabatar muku da jawabin Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, wanda shine jigon wannan shiri.
Kuma aka yi amfani da malamai ba su yi bincike ba. Shi yasa wallahi ni na koyi darasi, ni na koyi darasi a wurin musulmin Amerika. Muna tinƙaho mun fi su musulunci, amma sun koya mana darasi. Zaɓe ne ake tsakanin arne da arne a Amerika, dukansu arna ne, amma musulmin Amerika suka haɗa kai wuri ɗaya suka kira Donald Trump, ka zo mu zauna da kai, duk ƙuri'an musulmi wuri ɗaya za ta. Kaga rana haɗin kai, mu musulmin Amerika ƙuri'an mu wuri ɗaya za ta, kuma za mu baka ƙuri'a idan za ka yi mana abubuwa guda biyu. A ba su kwangila? A sai dai nan malamanmu, a gaskiya kenan. A ba su kuɗi? A'a. Kujerar umara? A'a. Makka za ku? A'a. Me kuke buƙata? Muna son zubar da jinin da ake na 'yan uwanmu a Falastinu a daina. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku baya cika sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so kansa. Annabi ya ce musulmi gaba ɗaya inda suke kal jasadil wahidi, kaman gangan jiki ne guda, idan wani wuri na fama da ciwo, sauran jiki ya ɗau ciwo. Abin da ake wa musulmi a Falastinu ya dami musulmin Amerika, bari su yi amfani da siyasar Trump su dakatar da wannan abun, abin da za su iya, domin man ra'a minkum munkara falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Adhaful iman. Haka suka yi, suka sa mai sharuɗa guda biyu. Kuma inda za ka gane ba ƙarya ba ne, ga mutum tsaye yana bayani madadin musulmin Amerika gaba ɗaya, ga kuma Trump ɗin zaune bai ce ba a yi haka ba. Kenan ya yadda. Idan nan gaba shi ya saba, ai shi ya saba, amma su abin da za su yi sun me sun yi. Lokacin da aka zo za a yi musulun musulun, don Allah ku kawo mana takardar da kuka yi ka'ida da wannan mutum. Me za a yi wa musulunci tunda an yi amfani da sunansa? Me za a yi wa arewa? A ina kuka yi wannan ka'ida? Ba mutanen da suke ba da ƙuri'a a banza a wofi irin musulmai 'yan arewa musamman. Don kafiran arewa Peter Obi suka zaɓa. Domin da ya ci su sun san abin da za su samu, domin suna da ƙa'ida, suna da tsari. Amma mutum da tahiya ake ba kan gado, kawai da ka ake yi, ba tsari ake bi ba, babu wata takarda rubuce, babu wani tsari, babu wani abin da muka yi, kawai mun zuba masa ƙuri'a ne a banza, ya faɗi a garinsa, ya ci a garinmu. Taron tsintsiya ba shara, ya faɗi a garinsu, ya ci a garinmu, aiki kuma a garinsu, yunwa a garinmu, filin jirgin ƙasa a garinsu, talauci garinmu. To kaji manya-manyan project yankinsu, rashin aikin yi yankinmu, rashin noma yankinmu, duka ba abin da muke da shi a wannan yankin guda ɗaya. Dole ne al'umma ta tsaya ce wa kanta karatun nanatsu, ya zama dole. Ko yau muka fara tattaunawa akan zaɓen gaba, babu abin da yake dusashe mutunci irin bin son me son zuciya. Duk wanda ya zo ya ce maka wannan mutum a sake zaɓarsa ya ci gaba da mulki, ka ce na yadda zan zaɓe shi, amma ina so ka rantse da Allah, don Allah kake yi ba don aljihunka ba. Ya rantse da Allah, ba ruwanka da malintarsa, ko a masallaci aka haife shi, idan rantse da Allah, ko ba haka ba? Ya rantse da Allah, ba maslaha ta kansa ba ce. Ya rantse da Allah muji, wallahi bai rantse. Sai dai ku in bai san inda duniya ta sa gaba ba, bai hango illa. Idan wannan shine aikin mutumin da ke so a ƙara zaɓarsa, haimalar radda baya nema a ƙara zaɓarsa, duk abin da ka gani kar ka zargi kowa sai kanka. Allah ya sa mutane hankalinsu zai dawo jikinsu. Ku ba mu.
To Allah ya saka malam da alkhairi. Ba shakka waɗannan maganganu ne masu ratsa zuciya, kuma sun isa duk wani malami da yake ganin zai tallata waccan gwamnati don wani abu da zai samu, ya kamata ya ji tsoron Allah subhanahu wataala, ya tuna da cewa duk abin da zai samu zai ƙare, sannan kuma kimarsa da darajarsa a idan al'umma Tsadatta kuɗi ba zai siya ba. Abin da ya ba wannan malami kowa ya shi wannan kima, sa rai da ake cewa yana taimakon gaskiya, yana da shiryar da al'umma zuwa ga abin da yake daidai ne a addini da kuma rayuwa. To idan irin waɗannan abubuwa suka fito, al'umma suka fahimci akasin haka, to fa idan girma ya faɗi, daraja ce ƙasa, to fa ko miliyan nawa ne ba zai dawo da wannan kima ba. Duka ma ba wannan ne abu nema ba, amsa tambaya gaban Ubangiji subhanahu wataala, domin an ce kafar bawa ba za ta gushe ba. Malamai sun fi mu sanin wannan a gaban Ubangiji subhanahu wataala, wace Allah tambaye shi game da dukiyarsa, ta yaya samu, sannan ta yaya kashe. Duk malamin da ya je ya tallata wani ɗan siyasa dan manufar duniya, to fa kai zaci ya ci banza, Allah zai tsaye da shi ranar gobe alkiyama, zai masa tambaya kalma da kalma, harafi da harafi akan wannan malami, a wannan ɗan siyasa da ya ainihin tallata. Idan a gwamnatin wannan ɗan siyasa aka yi badakaloli na zalunci da zub da jini, alhalin tun a baya san hakan tana iya faruwa saboda yanayin kamun ludayin wannan gwamnati da kuma maganganun da ake faɗi akan tawal, Allah yana da masaniya game da ɓannar da wannan gwamnati ta yi ko lokacin da suke gwamna ko kuma a lokacin da suke mulki, da wahalan da talaka suka faɗa, amma ya rufe ido ya karɓi wani abu ya tafi yake tallata su ko dan wata maslaha shi ta can ko ta wasu mutane ya je yake abin da yake yi, to fa ranar gobe alƙiyama sai Allah ya tambaye shi kan wannan abu. Duk wani jini da aka zubda, duk wani mutunci da aka keta na wata mace ta hanyar fyaɗe ko ta faɗa zina saboda yunwa, duk wani mutum da yunwa ta murɗe masa hanji ya mutu, duk wani yaro da ya wulaƙanta, duk wata al'umma da aka tarwatsa, duk wani aure da ya mutu, duk wata garkuwa da mutane da ake, duk wani bala'i da ya samo asali ta dalilin rashin mulki ingantacce, wani malami yana da kamasho, kuma sai Allah ya tambaye shi ranar gobe alƙiyama. Ba na ji amsoshin za su fito daga ɓangaren wannan malami, ba na ji kuma waɗannan haƙuƙuwa za su bar wannan malami ya kuɓuta daga faɗa wutar jahannama, iyadan billah. Da haka muke roƙon Allah subhanahu wataala ya saka Malam Ibrahim Aliyu Kano da waɗannan nasihohi masu tsada, ya kuma ba wa sauran malamai masu irin wancan tunani ikon gyarawa, su yi duk wanda za su yi, ko da shi wannan ɗin ne da kyakkyawan niyyar da Allah yake so ya da ita, idan suna ganin shi za su yi, su tabbatar rantsuwar da Malam Ibrahim Aliyu Kano ya ce su yi, za su yi rantsuwa da Allah dan Allah za su yi. To ko ba su zo sun masa rantsuwa ba, su je tsakaninsu da Allah su tabbatarwa da zuciyarsu cewa akwai abin da suka dogara da shi. Tinubu yana wa addini ko yawa al'umma don su kuɓuta daga kaskancin rayuwa, dalilin wannan suke tallata shi kenan. Idan ku babu wannan amsar, kawai maslahar mu ba wani abu da za mu samu muke dubawa, to fa amsar nan amsa ta gaban Allah abu ne mai wahala. Hukumar da za ta samu dan adam a nan duniya da ranar gobe kiyama ba kaɗan bace. Allah muke roƙo ya ba mu, nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.